Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na usulul fiqh, sharhin alwaraqat na Aljuwaini, wanda Sheikh Abdullah Al-Fawzani wa sharhi. Za mu ta za mu insha Allah za mu yi darasi na 26, kuma za mu tashi al-mas'alatu thalitha, qawluhu al-amru bi ijad al-fi'li amrun bihi wa bima la yatimmu al-fi'lu illa bihi. Wato umurni, wal amru umurni, bi ijad al-fi'li, da samar da aiki, amrun bihi, wato umurni ne da wannan aikin, wa bima la yatimmu al-fi'lu illa bihi, da abunda aiki baya cika sai da shi, aikin baya cika sai da shi. Idan an umurce ka kai wani abu, to duk abun da bai zai yiwu ba sai da wannan abun, to shi ma wannan abun an umurce ka da shi ko ba a gaya maka ba. Kun fahimta? Kamar an umurce ka da alwala, sai zama ba dama kai alwala sai ka sayi ruwan alwala, to an umurce ka da sayan ruwan alwalan in ka da kuɗi, ko sai ka je ka ɗebo a rijiya, to an umurce ka ka je ka ɗebo a rijiyan, tunda alwalan ba ta yiwuwa sai da ruwa, misali. To malai ce ai annama tawaqqafa alaihi wujudul wajib, duk abin da samuwan wajibi yake tsayuwa a kansa, wato yake zama baya tabbata sai da shi, bi tariqin shar'iyyin, ta hanya ta shari'a, li tabra minhu dhimma, don wuyayinka ta kuɓuta, wato ka sauke wannan nauyin, fa huwa wajibun, to shi ma wajibi ne. Idza kana dhalika fi maqduril mukallaf, idan wannan yana cikin ikon baligi mai hankali. Shine misali da nemo ruwa wajen yin alwala. To kaga wannan yana cikin ikon mukallafi. Amma yanzu sallan azahar baka da daman ka yi ta sai rana ta karkata zuwa yamma. To ka isa ne ka karkatar da rana zuwa yamma don kai sallan azahar? To kuma sallan azahar din ba za ta yi ba sai rana ta karkata zuwa yamma. To kaga ba a kansa ake magana ba, li'annahu laysa fi maqduril insan, baya daga cikin abin da zaka iya. Ko kuma zakka ta wajaba a kanka, amma ka ce sai ka mallaki nisabi, sai ka mallaki miliyan 1 da dubu ɗaruruwa, kusan miliyan 2. To sai a ce maka dole sai ka je ka nemo nisabi don ka cire zakka. Zai yiwu? Kai za ka iya ba kanka ne? Wani ya shekara 40 yana neman kuɗi bai taɓa mallaka abin da ya kai zakka ba, kuma ba hutawa yi ba, kuma yana fatan ya mallaka ɗin. To kaga wannan laysa fi maqduril insan, ba za a ce maka dole sai ka nemo nisabi don ka cire zakka ba. Haka aikin haji, ba za a ce dole sai ka yi sana'a ka samo miliyan 1.5 don ka je Makka ba. Za ka iya kai shekara 50 kana sana'an kuma baka samu miliyan 1n ba. To kaga wannan baya cikin ikon ka, laysa fi maqduril insan. To ba akan wannan muke magana ba. Shi ma la yatimul wajibu ne illa bi, amma laysa fi maqduril mukallaf, baya cikin abin da mukallafi zai iya yi wa kansa. To wanda yake iya yi wa kansa ne, ya ce wa ta hadhihi alqa'ida suratani, akwai surori biyu a ƙarƙashin wannan ka'idan. Wa zalika bina'an ala dukhulil mandubi fil amri, idan mun gina a bisa cewa mandubi zai shiga cikin umarni, mustahabbi kenan. Don malamai sun yi saɓani, halil mandubu amrun, shin mustahabbi shi ma umarni ne, ko kuma shi ba umarni ba ne, wajibi ne ya zama umarni? Mafi yawan malamai sun tafi mustahabbi shi ma umarni ne na Allah da na manzon Allah suna sama, kamar yadda wajibi ya zama umarni. Wasu malamai suka ce kai umarni ba abin nan, mandubi ba umarni ba ne, wanda Juwaini yana daga ciki, mai Warakat, mai wannan littafin. Suka ce saboda in umarni ne ai dole ya zama wajibi, saboda an ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri. Kaga kenan umarni dole ya zama wajibi, shine wanda in ka saba fitina za ta same ka ko kuma azaba mai raɗaɗi. So su jumhur suka ce a'a, umarni abin nan mandu mustahabi shi ma umarni ne, saboda ana bautawa Allah da shi, ana bautawa Allah da shi. To tunda ko ana bautawa Allah da shi, ba a bautawa Allah sai da abin da ya zama umarni. Dalili shine man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda wata ibada ba mu muka umurce shi ba, yanzu manzo sama za a mayar masa. A sai mustahabin ma umarni ne, sai dai ba umarni ne mai ƙarfi ba, bai kai ƙarfin wajibi ba. Saboda haka umarni ya kasu kala biyu: akwai umarni mai ƙarfi ana ce masa wajibi, akwai wanda bai da ƙarfi sosai ko ka bar shi ba matsala ba ne, ana ce masa mandubi ko mustahabbi. To idan mun tafi akan cewa umarni kala biyu ne wanda shi yafi inganci, akwai na wajibi akwai na mustahabbi, to akwai sura guda biyu a nan, shine ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib, sura ta farko kenan.
Wannan dukkaninsu suna kan ƙarƙashin ƙa'ida ɗaya guda ɗaya: ma la yatimmul ma'muru bihi illa bihi fa huwa ma'murun bihi. Duk abin da aka umarni da shi ya zama bai zai cika ba sai da wani abu, to wannan abun shi ma ya zama an yi umarni da shi. To abin da aka yi umarni kuma kala biyu ne, akwai wajibi, akwai mustahabbi. To shi na wajibin shine ake ce masa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Abu duk abin da wajibi bai zai cika ba sai da shi, to shi ma wajibi ne. Sai ce kal amri bis sala, kaman umarni da sallah, amrun bid daharati, umarni ne da tsarki. To wannan haka malam ya kawo wannan misali, amma ko misali nan bai zai samu shiga ba a bisa zancen da ya fi inganci ko akan nazari. Yanzu idan ka ce umarni da sallah umarni ne da alwala, yanzu da Allah ta'ala bai ce ya ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn, da Allah bai faɗi haka ba, don Allah za a ce duk wanda zai sallah sai yayi alwala? Ai bara ma a tina maganan alwalan ba ma, ba za a tina, kamar yadda duk wanda zai sallah ba sai yayi wanka ba, sai dai in janaba ne a jikinsa. To kaga umarni da sallah ba umarni ne da alwala ba, domin umarni da alwala yana da alwala tana da dalilin ta daban, ba don wannan dalilin ba kuma to da ba za a yi alwalan ba, domin al'aslu bara'atu zimma, asali ya zama ba abin da ya wajaba a kanka sai abin da shari'a ta wajabta maka. Kai da babu ma umarni akan alwalan, da yin alwalan ma sai ta zama bidiya in za a yi sallah. To kaga kenan umarni da sallah ba shine umarni da alwala ba. A'a, umarni da alwala daban ne, ayansa daban, hadisansa daban, umarni da sallah daban. To amma umarni da misalin yadda zai shiga shine umarni da alwala umarni ne da sayan ruwa. Idan kana da kuɗi, ya zama babu ruwan sai ka saya, kuma kana da kuɗin sayan, to an umarce ka ka saya, saboda ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Wajibi duk abin da wato wajibi baya cika sai da shi, to kuma yin sa wajibi ne. To haka nan umarni da sallan juma'a umarni ne da zuwa masallacin juma'a, don ba a sallan juma'a sai a me, sai a masallaci. To umarni da zuwa masallacin juma'a umarni ne da me, da hawa abun hawa, idan ba za ka samu sallan juma'an ba sai da abun hawa. Mun fahimta? Shi umarni da zuwa masallaci shi ma sai an same shi a dalili, fas'au ila zikrillah, akwai shi aya. To amma da aka ce ku tafi zuwa ga ambat, zuwa ga sallan juma'a, ai ba a ce da abun hawa ko da kafa ba, duk zai iya ɗauka. To sai zama na inda kafa ne ba za ka samu ba, amma an kawo a caba za ka samu, kuma kana da kuɗin a caba. To yanzu an umurce ka ka hau a caban, don an umurce ka da zuwa juma'a. Kamar yadda ba ce ka sayi ruwan alwala ba, amma kuma alwalan ba za ta yi ba sai ka sayi ruwa, to wajibin ka ne ka sayi ruwan alwala din, domin alwalan ba ta yiwa sai da sayan ruwa. Kaga ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Sai ya ce wal amru bi satri al aurati amrun bi shira'i ma yasturuha. Umarni da suturce al'aura umarni ne da sayan abin da zai suturce al'auran. To kaga wannan misalin ya masjid, ya ku yan adam, ku suturce al'auran ku in za ku je masallaci, wato in za ku yi sallah kenan. To kaga an ce a suturce al'aura wajibi ne, amma ba a ce ka sayi tufafin suturce al'aura ba, sai zama baka da shi dole sai ka saya. To dole ka ne ka saya, matuƙar kana da kuɗin saya, ko da ba a nassanta ma, saboda ma la yatimul wajibu ne illa bi fa wajib, suturce al'auran bai zai yiwu ba sai ka saya ko, to sayan ma ya zama wajibi a gare ka. Kun fahimci wannan? Kaga wannan shine fiqihun kenan ko, ba komai sai ka same shi a nassi qarara a Qur'ani ko hadisi ba. Zai zama an yi umarni da shi ba. A'a, alwasailu laha ahkamul maqasid, duk hanyar da zaka bi domin ka kai ga manufar da ake son ka kai, to ko ba a gaya maka wannan hanyar ba, wajibinka ne ka bi wannan hanyar. Ba za ka iya zuwa aikin haji da kafa ba sai ka hau jirgin sama, to wajibinka ne ka hau jirgin sama ka je jirgin sama. Ka fahimta? Ba za ka iya zuwa juma'a ba sai da mota, wajibinka ne ka hau motan ka je. Kaga ba a ce kuma ka hau mota in za ka je sallan juma'a ma. Wasailul ahkami kal maqasidi wa kun bi hadha al hukmi liz zawaidi. Duk abin da aka ce ka yi, to kuma hanyar za ta kai ka kai shi din sai ka bi ta, in wajibi ne wajibi ne. Sai ce wa wajhu hadhihi sura, fiskan wannan sura, annahu law lam tajibi tahara, da tsarki bata wajaba ba masalan liwujubi salah, wato don wajabcin sallah, lajaza tarkuha, da halatta a bar alwalan.
Walau jaza tarkuha, da ya halatta a bar alwalan, la jaza tarkul wajib, da ya halatta a bar wajibi almutawaqqafi alaiha, wanda yake tsayuwa akan wato wannan akan wannan tsarkin, ita ce sallah kenan. Wallazimu badilun, mai lizimtan barna ne. Kun fahimci wannan karatun kuwa? Ba ku gane ba, na sani. Bari in sake fassarawa. An umurce ka da sallah, tunda an umurce ka da sallah, an umurce ka da alwala. Duk da misali mun ce an shigar da shi ne ala taqdir, ala taqdir. Sai aka ce annahu, yanda lamarin yake, law lam tajibi tahara, da a ce alwala bata zama wajibi ba masalan, ga misali li wujubi salati, domin wato wajibcin sallah, wato da za a ce ai ba dole sai kai alwala ba don kai sallah. Kun fahimta? To da jaza tarkwa, da sai a ce to ya halatta ka bar alwalan tunda ba a ce wajibi ba ne. Yace walau jaza tarkuha, da ko zai halatta a bar alwalan a ce ba sai kai ba, la jaza tarkul wajibi almutawaqqaf alaiha, da sai ya zama barin wajibi da yake tsayuwa akan alwalan da zai halatta shine barin sallan kenan. Domin sallan tana tsayuwa ne da alwala, in babu alwala babu me, babu sallah. La yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawadda, dole sai ka alwala. To inda za a ce ai ba dole sai ka alwala ba, to da sai a ce ba dole sai ka yi sallah ba. To sai ce wallazimu, mai lizimtan, in ka ce ba dole sai an yi alwala ba, ba dole za a iya barin wato yin alwala kuma a yi sallah a haka, to da sai a ce abin da zai lizimta ka halatta a bar yin sallah kenan, shine lazim din kenan. To sai ce baɗilun, ɓacecce ne, tunda barin tsatsarkin zai lizimta barin sallah ko rashin ingancin sallah, to kuma ka ɗauke shi a wannan suran cewa ba dole sai an yi alwala ba, wanda zai lizimta barin sallah ɗin, to wannan barin sallan baɗil ne, a ce ya halatta a bar sallan, wannan ɓacecce ne. Ko ba ku gane ba yanzu ne? Wani mantiki ne ko? Kun fahimta? Wato da za a ce ita alwala ba ta zama, a ce an ɗauke maka alwala ma ba sai ka yi ba, to da sai zama ya halatta ka batta kenan. To in ko ya halatta ka batta, wato ba a wajabta maka ita ba, to kuma zai halatta maka ka bar abun da yake tsayuwa da sababin alwalan, ita ce sallah. In ko an tafi a haka, to abun da zai lizimta fa shine ya halatta ka bar sallah. To wannan lazim abun da zai lizimta din baɗil, barna ne, ba daidai ba ne, kuskure ne, don ba wanda zai ce maka sallah ba wajiba ba ce. Kun gane yanzu? Ba ku gane ba ma ya ishe ni haka. Wato an shigar da wannan littafi yana da sauƙi ma, sun ta shigar da ilmul kalam da wani mantiki a cikin littattafan usulu, inda zaka karanta albulbul na buɗi, to da fahimtansa ma zai zama tashin hankali a wurinka, saboda ilmul kalam da aka shigar da mantiki da aka shigar a cikinsa, kuma ikhtisari yayi na abun nan rauda, wato abun nan rawdatun nazir na Ibn Qudama, mun karanta shi a Madina. So fahimtansa kawai sai ka ga wasu abubuwa ne ake kawo maka na mantiki da na wani falsafa da sauransu. Amma dai karanta irin wannan abubuwan yana da muhimmanci, domin zai dan buɗa maka ƙwaƙwalwanka, ya zama abubuwan da ba su kai wannan ba za ka yi saurin fahimtansu in dai ka fahimci irin waɗannan abubuwan. Sura ta biyu, ma la yatimmul mandubu illa bihi fa huwa mandubun. Ma la yatimmul mandubu illa bi, duk abunda mustahabbi baya cika illa bi sai da shi, fa huwa mandubun, to shi ma mustahabbi ne ko da ba a ce ka yi shi ba a shari'a. Sai ka misali ce fal amru bit tatayyub yawm al-juma'a, umarni da aka yi aka ce a yi turare, a sanya turare ranar juma'a, kama fi hadisi ibn Abbas, kamar da yake hadisi Abdullahi dan Abbas, wa asibu min at-tibi, ku dan samu dan turaren ku ku shafa, hadisin Bukhari, ya ce to amrun bi shira'i tibi, umarni na cewa a sayi turare na daban, mustahabbi la wujuban, ba wajibi ba. Tunda shari'a ta ce mustahabbi, hadisai suna da yawa, ai mun karanta su a karatun Mukhtasar Sahih Bukhari. To duk hadisan da suke cewa a shafa turare in za a tafi juma'a, to suna nuna ba in ba ka da turaren sai ka saya, to sayan ma ana umurtan ka da shi. Tunda shafa turaren mustahabbi ne kuwa, to sayan ma sai zama mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Saboda haka kenan ka tashi baka da turare, ai akwai hadisin da ya ce ma ko baka da shi ka shafa na matarka, to matarkan ma bata da shi, Yanzu me ya rage? Ka saya, kana da kuɗin saya, to yanzu mustahabbi ne ka sayan. Kaga sayan mustahabbi ne, don mustahabbancin ko sunnan shafa turaren bai zai tabbata ba sai ka saya, to sayan shi ma ya zama sunna. Kaga ma la yatimul mandubu illa bihi fa huwa mandubun. Sai ya ce wa hadhihi sura la tadkhulu ala ra'yi al-musanni, wannan suran ba ta shiga a ra'ayin shi mai wallafa littafin, shine Abdul Malik Al-Juwaini, Imam al-Haramaini, don shi ya ɗauki al-mandubu laysa bi amri, ya ce ba amri ba ne, li'annahu la yara anna al-manduba ma'muran bihi, ba ganin cewa anna al-manduba ma'murun bihi, ba ganin cewa mandubi abun umarni ne da shi, wallahu alam, Allah shine mai ilimi. To wannan ka'idan dai shine, akwai ka'idodi makamancin su. Ma la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajib, ma la yatimul mandubu illa bi fa huwa mandubun. Kaga ka'idodi ne guda biyu, amma suna shiga cikin ka'idan ma la yatimul ma'muru bihi illa bihi fa huwa ma'murun bihi, ko ma la yatimul ma'muru illa bihi fa huwa ma'murun bihi, ko kuma ma la tatimul ma'muratu illa bihi fa huwa ma'murun. Shi ma ƙa'ida, duk abin da aka yi umarni ba zai tabbata ba sai da shi, to an yi umarni da shi, ko wajibi ne ko mustahabi. In wajibi ne ya zama wajibi, in mustahabi ne ya zama mustahabi. Haka nan alwasailu laha ahkamul maqasid. Alwasailu ƙa'ida ce fiqhiyya, ita ko ba usuliya ba ne, amma dai sun yi tarayya a nan. Alwasa'il shine hanyoyin da zaka je kai wani aiki, to yana da hukuncin waccar manufa na wannan aiki. In ya zama ba zai yiwu kai sallah ba sai ka bi ta wata hanya, to dole ka bi wannan hanyar matukan zaka iya bi, ko da baka samu aya ko hadisi da ya ce ka bi wannan hanyar ma, domin dole sai ka bi ta kafin abun ya tabbata. To haka nan in ka ɗauki babin nahayi shi ma wanda za mu zo kansa, abun da yake haramun haramun ko abun da aka hana, to shi ma in haramun ne, to duk abun da zai kai kai zuwa ga haramun haramun ne. Kaga kullu ma yu'addi ila al-harami fa huwa haramun. Idan makruhi ne, kullu ma yu'addi ila al-makruhi fa huwa makruhun. To haka nan kullu ma yu'addi ila al-manhiyat fa huwa manhiyun anhu. Duk abin da zai kai kai zuwa ga abin da aka hana, to an hana. Idan haramun ne, yin wannan abun haramun ne, tunda in kai shi zaka aikata haramun. To haka nan abin da ya shafi wato makaruhi shi ma, kamar wani gidan biki ne, in an je ana nuna tsiraici maza da mata tsirara, to haramun ne ka je wannan bikin, domin idan ka je zaka je ka kalli haramun. To kaga ba sai an ce maka kar ka je ba, wai a'a ce wai zaka in zuwa haramun, kallon haramun din ne kawai shine haramun. A'a, zuwan ka wurin ma haramun ne, domin zuwan ka ne ya haifar da kallon haramun ne. Al-mas'alatu rabi'a, mas'ala ta fudu, wa idza fu'ila kharaja anil uhda. Idan aka aikata wannan aikin da aka yi umarni da shi din, kharaja, shi baligi mai hankalin ya fita anil uhdati, daga nauyin wannan aikin, shine uhda, nauyin da aka ɗora maka na wannan aikin, cewa ka yi wannan abu, in ka riga ka yi shi a bisa sharuɗinsa, to yanzu ka sauke wannan nauyin. In ko baka yi shi a bisa sharuɗinsa ba, to ana nan ana bin ka bashinsa. To sai ce fu'ila bil bina'i lil majhul, mamnun lil majhul, ko an aikata. Ay fu'ila al ma'muru bihi, ay idan aka aikata abin da aka yi umarni da shi din, to an fita, an sauke wannan nauyin. Sai ce wal uhdatu bi dhammi al aini, uhda da yi wa ainun dhamma shine ta'alluqul amri bil ma'ruf bil ma'mur, wato ratayan umarnin da abun da aka yi umarni da shi. Ta'alluqul amri bil ma'mur, wato abun da aka yi umarni da shi din yana rataye da umarnin, har yanzu bai sauka ba don baka yi shi ba. In ka riga ka yi shi shikenan, yanzu umarnin ya sauka. Yanzu kamar sallan isha, ka riga ka yi ta, yanzu ba umurtan ka kai isha din yau, kaga kharashta anil uda kenan. Amma wanda bai yi ba fa, har yanzu akwai wannan alƙawarin a kansa, nauyin yana kansa, dole sai yayi kafin ya fita daga wannan nauyin. Sai ce wal ma'ana annal ma'mura iza fu'ila, annal ma'mura iza fa'ala ma umira bihi, umarni in ya aikata abinda aka umarce shi da shi ala wajhin sahihin, a bisa fiska ingantacciya, fa innahu yakhruju an uhdati zalika al'amr, zai fita daga nauyin wannan al'amarin, nauyin wannan, in ba haka ba kuma nauyin yana kansa. Yace wa yusafu zalika al-fi'l bil ijza, wannan aikin kuma sai a siffanta shi a yayi, tunda yayi shi yanda ake son a yi shi yayi. Kai sallan ishan ka yanda ake buƙata, to sallan ta yi. Ranar kiyama Allah bai zai tambaye ka ya ce baka yi sallah ba. Sai ce to wal ijza'u, menene ijza'in? Wal ijza'u ma'anahu bara'atu dhimma wa suqutu talab.
Abinda ake cewa isuwan aiki shine bara'atu zimma, wuyayenka ya kuɓuta, ka sauke nauyin, wa suqutu talab, kuma da faduwan nema, a yanzu ba a neman ka sake. Wato da za ka yi sallah ba ingantacciya ba, kaman ka yi ta babu alwala, to da har yanzu wuyayenka tana nan da nauyin wannan sallan, kuma ana neman ka sake dawo da ita. Shi yasa muka ce al-ibadatu sahiha shine ma tabra'u bihi dhimma wa yasqutu bihi talab, wanda wuyayenka zai kuɓuta, wannan abun yanzu baya kanka, kuma cewa ka sake yi yanzu babu shi, wato ba a neman ka da ka sake yi. To amma idan har ibadan ta zama fasida, al-ibadatu fasida shine ita ce wanda mai la tabra'u biha dhimma wa la yasqutu biha talab. Wuya har yanzu dai ana bin ka wannan bashin, wuyayenka bai kuɓuta ba, kuma har yanzu ana neman ka sake. Duk wanda ibada ba ingantacciya ba ta wajibi, ana neman ya sake ta. Kun fahimci bambancin? Kenan ba yin sallah shi zai sa ka sauke nauyin sallan ba, ka yi ta daidai shikenan ka sauke nauyi, kuma ba a neman ka sake. Idan ka yi ta ba daidai ba, babu rukunninta ko shuruɗinta ko wasu daga ciki, to har yanzu fa ana neman ka yi, kuma ana umurtan ka ka sake. Har yanzu baka sauke nauyin ka ba, kuma ana umurtan ka da ka sake. Har yanzu dai tashtaghilu biha zimmatuka wa anta mutalabun bil i'ada. Har yanzu dai wuyayenka tana shagala da wannan umarnin, baka sauke nauyi ba, kuma ana neman ka sake. To sai ya ce ammal ithaba, amma ba da lada akan ibada, alal fi'li, akan wata ibada da kai, falaysa min lawazimil imtithali, ba daga cikin abin da ke lizimtan bin umarni. Zaka iya kai sallan din ta zama ingantacciyan kuma ba baka lada ba, kai ibada ingantacciya kuma ba baka lada ba. Ba cikin abin da ke lizimta cewa kayi bi umarnin yadda ake so, ba shine yake lizimtar da kuma an baka lada ba. Sai ma ya ce faqad yahsulu al-ijza'u wa bara'atu dhimma, takan yi isuwan aikin a ce ya isa ya tabbata, wa bara'atu dhimma, da kubutan wuyayenka daga nauyin wannan aikin ya tabbata, amma wala yahsulu thawab, sai zama ladan kuma ba ya tabbata. Ina ji wannan mun sha misalin sa ai. Misalin wanda ya je wajen boka, ba an ce kwana 40 ba za a karɓi sallan sa, man ata arrafan wa sa'alu an shay'in lan tuqbal lahu salatu 40 yawman. Wanda ya je wajen boka kwana 40 ba za a karɓi sallan sa ba, to in yayi sallan ba ta yi ba ne? Ko dai zauna ne miƙe kafa ce to tunda an ce kwana 40 ba zai sallan kwana 40 ba, bai yi sansa ba. Zai yi sallan kuma sallan ta yi, amma ladan ba za a bashi ba. Amma kuma amfani da za ta masa shine ba za a azabtar da shi ranar alkiyama akan bai yi sallah ba. Ba za a ce masa ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Sannan haka nan wanda ya sha giya a duniya, shi ma man shariba khamran lam tuqbal lahu salatu 40. In ka sha giya kwana 40 ba za ka karɓi sallan ka ba. Ai ba za ka daina sallan ba ne, za ka yi. Kuma in ka gama kwana 40 ba za a ce ka sake sallan kwana 40 ba, amma dai ka yi asalar ladan sallan kwana 40. Kaga sallan ta yi amma babu me, babu lada, da makamantan irin wa'annan. Sai ya ce wa qad yakunu musaban wala tabra'u dhimma, takan yi kuma kayi ibada a baka lada, amma kuma har yanzu dai baka sauke nauyin ba, wuyayenka bai kuɓuta ba. Tab, to wannan ya kenan? Kayi ibadan kuma za a baka lada, amma kuma har yanzu baka sauke wajibin ba, ana neman ka sake. Ya kenan? Na'am. Ba iskali a ciki. Ka yi ta a bisa kuskure, ba ganganci. Kai ka ɗauka kana da alwala, sai kawai ka zo kai sallah a jam'i ma kai. Yanzu za a baka ladan wannan sallan da kai da kyakkyawan niyya ba tare da ka san baka da alwala ba, amma kuma ba za ta ɗauke maka sallan da ake bin ka na wajibi ba. Dole ne ka je ka yi alwala ka sake wata sallan. Amma za a ce duk wannan aikin ya tafi a banza ne? Ai ba da gangan kai ba. To haka idan kai ibada, kai wani abu a bisa kuskure wanda ya bata maka wannan ibadan baka sani ba, to shi ma za a baka ladan wannan ibadan da baka kammala tan ba, baka ba wani rukuni a ciki ko ba wani sharadi a ciki, kai ba a bisa ba da gangan kai ba, to sai a baka ladan abin da kai din, amma kuma fa bai sauke maka wajibi ba, dole ka sai ka sake. Kamar yanzu a ce kuna cikin sallah kun raka'a biyu, sai aka zo aka tsorita ko ni tashi hankali, kuka watse kuka gudu. To kana tamanin ba za a baka ladan wannan fara sallan ma ne? Ko kana cikin sallah sai alwalanka ta warware baka sani ba, fit ka ji ka fit da iska kana cikin sallah, to wancan wanda kai a bayan zai tafi a banza ne? Za a baka ladan kabbaran harama da ƙira'a da rako'in da kai, amma ba ladan sallan wannan sallan cikakkiya ba.
Ka samu ladan wannan aikin da kayin wanda ka dan samu matsala, ba kai ka bata shi da gangan ba. To saboda haka yanzu kuma ana neman ka sake wani aikin sabo wanda zai kuɓutar da kai daga azaban Allah, tare da wancan ladan da za a baka dan daidai gwargwado na wahalan da kai, tunda ba ganganci a cikin al'amarinka. Kun fahimci wannan? To shine kamar irin mata waɗanda suke fara azumi, sai ta je la'asar sai al'ada ya zo mata, sai su dinga cewa ka na yi aikin banza. A'a, ba ki aikin banza ba, za a baki ladan kame bakin da kika yi har zuwa la'asar ɗin, amma kuma dole ki sake wannan azumin, ba ki sake ba Allah zai tambaye ki. To kaga ana neman ta sake, amma kuma akwai lada a cikin gurgudun abin da ta yi. Kun fahimci misalin ko? Ta sai ce fa misalul awwal, misalin farko, qawlu zuri, misalin malam kenan. Misali na farko, kai ibada baka da lada, ya ce qawlu zuri, wato magana, yin magana ta ƙarya, wal amalu bihi, da aiki da ƙarya, fi siyami, a cikin azumi, wato saba Allah ta'ala a lokacin da kake azumi Ramadan. Yace faqad qala, ko ba Ramadan ba, faqad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya ce man lam yada qawla az-zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar magana ta ƙarya ba a lokacin da yake azumi, wal amala bihi, da aiki da ƙarya, shine aikata sabon Allah, falaysa lillahi hajatun, Allah bai da buƙata fi an yada ta'amahu, ya bar cin abincinsa, wa sharabahu, da shan abun shansa. Wato kenan da rashin cin abincinsa da bai yi ba, da rashin shan ruwansa, duk ya sha wahala, babu lada akai, amma kuma azumin yayi, ba za a ce ya sake wani azumin ba, shikenan yayi. Inda zai sake kuma ya wani azumin ne daban, amma wannan kan ya riga yayi. Kun fahimci matsalar inda take? Kaga aiki ya inganta, amma kuma babu lada. Da za a tambaye ka me hukuncin wanda ya yi azumi kuma ya ta yin ƙarya, ya ta saɓa wa Allah, yana ta yin wasu abubuwa na saɓo wanda ba na karya azumi ba, sai ka ci azumin sa na amma ya rage ladansa ko ya tafiyar da ladansa. Mun fahimta? Sai ce fa qawlu zuri wal amalu bihi fi siyami aujaba ithman, ya ce faɗan ƙarya da aiki da ƙarya a cikin azumi aujaba ithman, ya wajabtar da laifin da yuqabilu thawaba sawmi, wanda yake karo da ladan azumin. Sai su yi gunshar ga laifin sabon Allah ga lada, in sun haɗu kawai sai su faɗi kawai, bawan bawan kenan. Kun fahimci wannan? Shine Imam Suyuti ya ce idan kai jam'i baka daidaita sahu ba, baka da ladan jam'i. Makaruhi sun yi karo da mandubi. Daidaita sahu abun nan, yin abun nan falalan jam'i fadila ne, ka samu wannan falala na jam'in mustahabbi ne, fadila ne. Sai kuma aka zo aka ce kar ka bar wani ƙofa ƙofa, ka daidaita sahunka, shi kuma rashin haɗa sahun makaruhi ne. Yace to makaruhin nan zai je haɗu da wannan falalan, in suka yi karo kawai sai su watse gaba ɗaya. Ka dai jam'i amma baka samu ladan jam'i ba. A cikin littafin sa Basul Kaffi fi Itimami Saf. To da haka ana son ladan jam'i sai a daidaita sahu kenan ko? Duk wani mandubi, duk wani abu na falala, to sai ka cika manduben sai ka samu. In na wajibi ne sai ka cika wajibin kafin ka samu. Amma dai sallan ka tayi, amma sai dai ladan ne na wannan falalan ba za ka samu ba. To shi ma wannan azumin ka yayi, amma falalan da ke a cikin azumin, ƙaryanka da sabon Allahnka ya je ya haɗu da shi sai ya rusa shi gaba ɗaya. Sai ce wa qad ishtamala as-sawmu, haka ne ko? Wa qad ishtamala as-sawmu ala al-imtisal al-ma'mur bihi. Shi azumin ya tattara a bisa wato zartar da abun da aka yi umarni da shi, wal amali al-manhi anhu, da abun da aka hana shi ne sabon Allah. To fa bari'ati dhimma, wuyayensa ya kuɓuta, ya sauke nauyin azumin lil imtisali, don ya bi umarnin azumin, bai ci abinci ba, bai sha ba har gari har rana ta faɗi. Wa waqa al hirmanu, amma haramta masa lada kuma ya faru ne lil ma'siyati, saboda sabawa Allah da yi, ya kana shi ladan. Wasani, misali na biyu, ka an yaf'ala fi'lan naqisan, kaman ya aikata wani aiki wanda muka ce za a baka lada amma kuma aikin bai yi ba sai ka sake. Ga misalin malam, ka an yaf'ala fi'lan naqisan, kaman mutum ya aikata wani aiki tauyayye an shara'idi, daga sharuɗai, wal arkan, da rukunni, ka bar wani rukuni ko ka bar wani sharadi. Fa yuthabu ala ma fa'ala, za a bashi lada akan abun da ya aikata, amma wala tabra'u dhimmatu, wuyayensa baya kuɓuta illa bi fi'lihi kamilan, sai ya aikata aikin cikakke.
Ka yi raka'a biyu sallan ka ta ɓaci, ko raka'a uku, ko ka bar fatiha gaba ɗaya a sallah, ko ka bar ruku'u ba kai ba duka, ko sujjada, kaga wannan dole sai ka sake. Da rafkanuwa ne an maka uzuri, inda ganganci ne kuma ka yi wa sallah izgilanci, sai an ba sai ka samu alhakima. Fa iza akhraja zakata, misali idan mutum ya fidda zakka naqisatan tauyayya, fa innahu yukhriju tamama, sai ya fidda cikon. Miliyan 1 ne ya kamata ka cire zakka, kana da miliyan 40, sai ka cire 750,000, to yanzu dole ka cika ta 750, 250. Za a baka ladan na 750 da ka cire, amma ana bin ka bashin na 250, dole ka cika tashi. Sai ce wa iza taraka shay'an, in ya bar wani abu min wajibatil hajji, daga cikin wajibabbun haji, kalmabiti bi Muzdalifa, kaman kwana a Muzdalifa, fa innahu yujbiruhu biddami, zai dora shi da jini, wato zai zubar da jini maimakon sa. Idan mutum aikin haji bai kwana a Muzdalifa ba, ko bai jifa ba, ko bai kwana a Mina ba kwanaki biyu na ƙarshe ko uku, to idan bai kwana biyu ɗaya daga cikin kwanaki biyu na ƙarshen nan ba, ko bai kwana a Muzdalifa ba, ko bai jifa ba, ko bai ɗau haramansa daga miƙati ba ya wuce, to zai gyara wannan da jini. Shine ma'ana zai yanka ragon da ya kai a ilayya da shi, ko akuyan da ta kai a ilayya da ita, ko saniya ko raƙumi. Kaga kenan wannan zai iya, in ya ƙarisa shi ya samu cikakken ladansa kenan na aikin haji. Wa iza dhahha bi ma'ibatin, idan mutum ya laiha da dabba mai aibi kamar mai ido ɗaya ko gurguwa ko mara lafiya, wajabat alaihi salima, to wannan wajibi ne kuma ya sake yi shi kuma sai yayi da wacce take mai lafiya. Amma in baka sani ma, misali kai baka san mai ido ɗaya ba ta ba, sai ka je ka yanka layyanka mai ido ɗaya, to a nan za a baka lada amma ba na layya ba. Eh, da dan baka lada daidai gwargwado saboda kai ƙoƙarin ka, amma sai ka sake layyanka ba ta yi ba. Kaga ana buƙatan ka yi da salima, kuɓutacciya wanda ba ta da wannan aibin. Amma da gangan kawai kai ka sani sai ka je ka yanka mai ido ɗaya, to kaga wannan kai ma ka san shirme kai dama, ba wani ijtihadin da kai ko wani abu da za a baka lada a kansa. Wa idza fawwata aljuma'ata, idan mutum ya kubutarwa kansa juma'a, baqiya fil uhda, yana nan a cikin wannan alƙawarin sa yayi wannan aikin. Da gangan mutum ya ki zuwa juma'a, ana nan ana bin sa. To amma mai in ya samu juma'a wani masallaci dole sai je, in bai samu ba kuma sai yayi azhar a maimakon juma'a din, kuma yayi laifi. Yace fannaqasu, shi tawaya da zaka samu a aiki wanda ana iya gyarawa, imma an yujbara bi jinsihi, ko dai a ɗora shi da jinsinsa, wato a manne shi a cikata shi da jinsinsa, kamar zakka kenan. Kaga zakka idan ka cire rabi baka cire rabi ba, to rabin zaka zo ka ƙara yi, kaga jinsinsa ne. Idan shanu biyu ne ka cire ɗaya ko uku ne ka cire biyu, ɗayan dai zaka kawo sai ka cika ta. Haka yin amfanin gona buhu uku ya kamata ka cire, ka cire biyu, to sai ka kawo buhu ɗaya irin wannan amfanin. In masara ne masara, gero gero, dawa dawa, wake wake, kaga jinsi kenan. Aw bi badlihi, ko kuma da canjin sa, kamar me kenan? Kamar in baka aikata wani abu na wajibi ba, sai a ce ka yanka rago. Kaga yanka ragon da ya kai layya, kaga canji ne na wannan aikin da baka yi ba, don lokacin yin sa ya riga wuce, ba dama ka maimaita shi. Saboda haka sai dai ka je ka yanka rago a harami a maimakon wannan aikin da baka yi ba na wajibi, jifa ne ko kwana a Muzdalifa ko kuma kwana a Mina. Aw bi adatihi kamilan, ko kuma ka mai da shi, ka sake shi cikakke, kamar sallah kenan ko ka yi ta ba rukuninta ko ba sharuɗanta ba alwala misali, dole ka sake ta cikakkiya. Ko da ko ka yi rabi ne ka tina, za ka je ka sake alwala, dan ka zo daga farko za ka sake. Kaga wannan i'ada ne, wannan kuma dole ka maimaita ta ne. Aw yabqa fil uhdati fa ya'samu sahibuhu. Aw yabqa fil uhda, ko kuma ya wanzu a cikin wannan nauyi na wajibin da ake bin sa din, fa ya'samu sahibuhu, shi mai wannan wato aikin, ma'abocin wannan aikin sai ya laifi. Yanzu idan mutum ya je aikin haji ya bata shi, kaga ana nan ana bin sa bashi ake haji, sai wata shekara kenan ya yi laifi, kuma wata shekaran dole sai ya zo ya sake wannan aiki. Mala ya ce wallahu alam, Allah shine mai ilimi. Za mu tsaya nan, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai mai tambaya? Bismillah, wanda yake da mashin ko mota.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ya kuma salam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan ka'ida da kuke cewa alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Malam, ina kuma wancan ka'ida cewa al-ghayatu la tubarriru wasila?
Ta me bambancin alwasailu la ahkamul maqasid da kuma alghayatu la tubarriru wasila? Akwai bambanci. Alwasail ahkamul maqasid shine misalan da muka maka, duk abin da wajibi baya cika sai da shi, to dole ka bi shi. Amma alghayatu la tubarriru wasila shine mutum ya je ya aikata wani sabon Allah wai saboda wani aikin alheri da zai je a gaba, to sai a ce masa alghayatu la tubarriru alwasila. Waccar manufan taka mai kyau ba ta kuɓutar da hanyar da ka bi ta sabon Allah. Misali, mutane ne wanda ba musulmai ba, suna can suna shan giyansu, sai ka ce to yanzu in na je na musu wa'azi ba za su yadda ba, amma bari in je in zauna da su na sha giya na ci mushe na zama abokinsu, to in na gaya musu za su yadda, sai ka kira su zuwa ga musulunci. Kaga ai manufarka mai kyau ne cewa za ka musuluntar da su, to amma wannan hanyar da ka bi din hanya ce ta haramun, to bai zai kuɓutar da kai lennan musuluntan su din, bai zai yafe maka wannan laifin da kai ba, ba zai halatta maka wannan laifin da kai ba. Ka fahimci wannan? Kamar wani ba miskini ne bai da na cin yau ko na gobe, kai ka ji tausayin sa, wahala yake sha, sai ka je ka sato kuɗin wani 100,000, sai ka zo ka bashi ka ce ka je ka ɗan yi jari da Allah ka fita daga wahala, don wani mawadaci ne na san bai zai baka ba. To wannan taimakon da kai bai zai yafe maka wancan satan da kai ba, wannan kama ka za a yanke maka hannu. Shine ma'anan alghayatu la tubarriru wasila. Amma Yahudawa suna da wannan ka'idan da Shi'a. Su Yahudawa za ka aikata sabon Allah don kai wani abu mai kyau, to haka Shi'a sun halatta wa kansu ƙarya, za ka iya yin ƙarya saboda ka ruɗi wani ka abin nan ka cusa masa aƙida ta Shi'a. To wannan kuma Yahudawa ne suke da wannan ƙa'ida, amma a musulunci babu. Sai waye?
Assalamu alaikum. Malam, misalin da zai shiga cikin misali mutumin da janaba ya kama shi zai yi sallah ba ruwa sai ya taimama. Kuma sannan bata sauke masa wannan janaba ba sai ya je ya wanka ko mai al'ada. Shin misali za a ce ya samu ladan yin taimama amma kuma bai sauke masa wanka ba sai ya je ya sake, zai shiga misalin da muka yi?
Bai zai shiga ba. Ai yanzu alaƙan taimama da sallah ne ba da janaba ba ne.
Ok, na'am.
Saboda haka yanzu ka rasa ruwan alwala ne, kuma dama sai aka ce in ka rasa kai taimama. Yanzu da kai taimama kai sallan ka, sallan ka tayi. Abinda za a ce a nan wajibi ne in ka rasa ruwa kai taimama, saboda me? Sallan ka ba za ta inganta ba, dole sai da taimama, ko alwala ko taimama. Amma cewa taimama ba ta ɗauke maka janaban ka ba, ba zai shiga cikin wannan misalin ba. Kuma taimaman ta ɗauke maka janabanka na ɗan lokaci, lokacin da za ka yi wannan ibadan. Kana yin ibadan kuma janaban sai ta dawo. Kaga wannan alaƙan daban ne. Dama ba a ce maka taimama in kai ta shikenan ba sai kai wankan janaba ba, dole ka kai wankan janaba. Wa in kuntum junuban fatahharu. Na'am. Suna tambayan ka ta ɗazu ne? Ta.
Malam, dangane da kakana Sayyidina Umar, wannan kan ya takaitu ne ga waƙa ko kuma duka ba.